الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
بارك الله فيك، جزاك الله خير.
الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya albarkace mu da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da aka karanta. Allah ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar gobe alƙiyama. Jama'a, kamar yadda na gabatar a jiya cewa kaɗai anewa musulmi wa'azi ne da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda su ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qul innama unzirukum bil wahyi, ka ce kaɗai ne muku wa'azi ne da gargaɗi da wahayi. Don haka ba a yin wa'azi da wani abu sai da wahayi. Wahayi kuma shine Alƙur'ani da sunna. Sa'annan wajibi ne mu gane Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin shi na ɗan aiken Allah, Allah ya kallafa mishi yi wa al'umma bayanin Alƙur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilaika dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Alƙur'ani ne dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsayu da wannan bayani matsayuwar tsayawa, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi gamsassun bayanai. Abin da ya shafi tauhidi, Annabi ya bayyana shi fes, ba abin da ya ɓoye. Ya yi sharhin kalmomin shahada guda biyu da dukkan ɓangarorinsu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abin da ya shafi sallah, Annabi ya bayyana ta tun daga fatar baki har ta kai Annabi yana hawa kan mimbari yana yin sallah a matakalar farko, ya yi karatu, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, in ya zo zai sujuda sai sauka da baya-baya sai sujuda a ƙasa. Idan ya idar da sallah sai ce innama sana'atu hadha lita'lamu salatahu, na yi haka ne don ku san ya ake sallah akan mimbari. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Malik dan Huwairis, Allah ya ƙara mishi yarda. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ba za ka zama ahalis sunna ba sai ya zama kana da aƙida ta Alƙur'ani da sunna.
Ba kuma za ka zama kana da aƙida ta Alƙur'ani da sunna ba sai ka bar shirka, sai ka bar bid'a, sai ka bar camfi, sannan sai ka bar hassada da ƙiyayya. Saboda haka ahlus sunna baya tsafi. Ahlus sunna baya tsafi. Idan kaga ahlus sunna na tsafi, ƙarya ne, ba ahlus sunna bane. Ahlus sunna baya shirka. Ahlus sunna baya biɗa. Ahlus sunna baya hassada. Ahlus sunna baya ƙiyayya. Idan kaga wani yana aikata waɗannan abubuwa ana kiran shi ahlus sunna, to mai kiran shi ahlus sunna ya jahilci me ake kira da ahlus sunna. So da haka ku daina zuwa wurin 'yan tsubbu, ku daina zuwa wurin bokaye, ku daina zuwa wurin 'yan duba, ku daina camfi, ku daina ƙiyayyar juna, ku daina hassada, ku ƙaunaci juna, ku yi wa juna fatan alheri. Waɗannan ɓangare ne daga cikin ɓangarori na aƙida. Sannan ahlus sunna baya sallah da jahilci. Ka iya tada iƙama? Ka iya alwala? Ka iya taimama? Ka iya karatun suratul Fatiha? Ka iya karatun sallah? Ka iya tahiya? Ka iya salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Hadhihi kulluha wadha'ifu ahli sunna. Duk waɗannan su ne ayyukan ahli sunna. Ka iya? Annabi da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Azumi, kuna yin azumi irin na ahli sunna? Ba zai yiwu kai azumi na ahli sunna ba sai in ka karanci azumi a ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisi. Ba zai yiwu ka karanci Alƙur'ani da hadisi ka fahimta ba sai ka bibiyi fassarar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Sannan zakka, mafi yawancin ku 'yan kasuwa ne. Shin ka san hukuncin kasuwanci? Kasuwanci na daga cikin mu'amala mafi haɗari wadda za ta iya kai ka wuta kai tsaye, kamar yadda za ta iya kai ka aljanna kai tsaye. Don haka kasuwanci ba mu'amala ce kaɗai ba, kasuwanci ibada ce. A ƙarƙashin wannan, ka zo ka kafa shago, ka zo kana trader, ka zo kana saye kana sayarwa, ka taɓa zuwa ka koyi kasuwanci? Ayoyi nawa ne suka zo a cikin Alƙur'ani dangane da kasuwanci? Aya mafi tsawo a cikin Alƙur'ani game da harkar kasuwanci ta zo. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku mu'minai, idan za ku ci bashi zuwa wani lokaci sananne to ku rubuta. Wannan aya kasuwanci take magana. Bashi kasuwanci ne, don da tafiya ta tafiya sai kasuwanci ya fito ƙarara a cikinta. Shine yanzu ba bashi ne zan ci na wani lokaci sananne ba, a ɗan kasuwa ne ni, sai aka zo neman shadda a wurina, babu wannan shadda, sai na shiga shagon wani, don Allah ba ni shadda guda 5, sai na ɗibo. Me na ɗibo? Bashi na ɗibo. Sai Allah ya ce a nan ba sai an rubuta ba, tunda ka ɗibo ne kafin ka gama ciniki ka mayan mai. Kun san kasuwanci a bisa yadda Qur'ani da Sunna suka faɗi? Idan ba haka ba haramun kake ci. Idan ka ci haramun, Allah ba zai karɓi addu'arka ba, Allah ba zai albarkaci zurriyarka ba, Allah ba zai karɓa addu'arka ba, ba zai karɓa addu'ar zurriyarka ba. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah ya ce wani mutum ne gashi nan duk alamomin tafiya da gajiya da dacewa Allah ya karɓi addu'ar shi ya cika su. Gashi yayi mutsu-mutsu, yayi busu-busu, tamkar Allah ya ji tausayin shi. Sai dai kaico, abincin shi haram ne, haram yake sha, Tun yana ƙarami iyayen shi sun ciyar da shi da haramun, sai manzon Allah ya ce ta yaya Allah zai amsa mishi? Saboda haka ba sai da giya ce kaɗai haramun ba, cin riba haramun ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce mafi ƙarancin riba wajen muni ita ce ɗa ya sadu da uwarshi. Kaga idan ɗa ya sadu da uwarshi a ɓangaren zina ya aikata laifi mafi girma ko? Zina mafi girma ita ce ɗa ya sadu da uwarshi. To wannan laifin in ya koma babin riba to shine mafi ƙanƙantar riba kuma. Ta haka kana nan kana kasuwanci, kana cewa kai Ahlus sunna ne, mai yiwa haramun kake ci saboda baka je an koya maka ba. Yau shekara 700 da ta wuce Malam Abdulrahman al-Akhdari ya rubuta yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Bai halatta ya aikata komi ba sai ya san me Allah ya ce. Wa yas'alul ulama. Ta iya ka ce to yanzu nan sai na sauke Qur'ani zan fara kasuwanci, sai malam ya ce ka rinka tambayar malamai. Tsakaninka da Allah yau kwanan ka nawa baka tambayi malamai ba? Yau shekara ka nawa baka tambayi malamai ba? Sadda zaka fara kasuwanci sai da ka samu Alhaji wane da yallaɓai wane suka baka shawarar idda ake saro kaya da idda ake siyarwa da duk wata loga ta kasuwanci. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me yasa kai haka? Dan ka samu makasar kasuwanci ka ci riba mai kyau, dan kar ka faɗi, dan kar kai asara, dan kar kai wahalar banza. Amma ka je ka tambayi malamai? Baka tambayi malamai ba, ka ji inda ka ɓata. Game da management, gudanar da kasuwanci, ka je ka tambaya don kar ka faɗi. Amma game da gane me Allah ya haramta daga abin da ike Allah ya halatta, baka je ka tambayi malamai ba. Ina fatan insha Allahu ta'ala ziyara ta wannan da ne ta farko ce, na fahimci kashi 95% na waɗanda suka gayyace ni da waɗanda ke zuwa wurin wa'azin mafi yawancinsu 'yan kasuwa ne, in ma ba duka ba. Haka ne ko ba haka ba? To in Allah so algafata malam, duk ran da na sake dawowa zan shiryo wa'azi na musamman wanda zan yi kamar kwana 3 ne akan kasuwanci. Saboda in ba haka ba rayuwa ba za ta yi albarka ba. Kasuwanci na daga hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar bayin Allah daga bayin Allah magabata. Kaga dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ɗan kasuwa ne. Na'am, ya ɗibi kuɗi ya bayar ana juya mishi, sannan Khadija ta ɗauka ta bashi yana juya mata. Kaga wannan menene? Kasuwanci. Abubakar ne Siddiq ɗan kasuwa ne. Har lokacin da ya ɗibi dukiyar shi ya sadaukar wa musulunci kaf, ya koma ya zama talaka. An naɗa shi khalifan musulunci. Gari na wayewa sai gashi ya ɗibo atamfofi ga ka zai tafi dillanci. Umar ya ce ina za ka? Ya ce zan tafi kasuwa rinka siye da sayarwa ina samun abinci. Sai ce to an naɗa ka kai ne shugaban musulmi, in ka tafi kuma rikici ya taso. Ya ce to abin da kuka ce za ku rinka bani a yini ba zai ishe ni ba. Sai ya ce ba za mu yadda ka jawo mana irin wannan ba, a ce shugaba ya tafi kasuwa to wane ne zai warware rigingimun sun taso? Ko ma ka zauna, duk abin da kake buƙata za mu yi shawara a gwamnatance a rinka baka. Abubakar ɗan kasuwa ne, Umar ɗan kasuwa ne, ɗan tireda ne, Usman ɗan kasuwa ne, zuwa yake ƙasashen waje yana yi odar kaya nau'i nau'i. Wata shekara sai ya shigo da kaya, kayan da ba a taba shigo da su Madina ba, abinci da mai da suturu, ba irin abin da bai shigo da shi ba. Sai aka yi dace wannan shekara ita ce ta tara cikin hijira, Annabi ya rage saura shekara ɗaya zai rasu. Annabi ya tura wakilai ƙasar Tabuka, a lokacin kafirai ne, sun je sun kama wakilan nan na Annabi kaf sun yanke su. Sai Annabi ya ce a shirya a je a yaƙe su. Amma Annabi bai da guziri, musulmi ba su da guziri. Sayyidina Usman ashe sai ya jira wannan oda da ya yo ta iso.
Tana isowa sai ya zauna a gaban kayan. Manya-manyan 'yan kasuwa suka zo, wannan ya taya miliyan kaza, wannan ya taya miliyar kaza. Sayyidina Usman yana cewa an bani riba fiye da haka. Sai aka ce sai a nemo kundila. Allah ya sa kun san kundila da Hausa. Kundila shine ɗan kasuwan da in dai yayi tayi babu wanda zai iya ƙarawa sama da shi. Shine kundila. Daga shi kam sai dai kowa ya haƙura. Sai aka nemo kundilar Madina, ya zo ya taya, sai Usman ya ce an bani riba fiye da taka. Sai ce Usman, wane ne ya baka? Sai Usman ya ce Allah. Sai ce wannan dukiya a karkatar da ita gaba ɗaya a raba wa sojojin mujahidai, hatta dawakai da raƙuman da suka ɗibo dukiyar duk gaba ɗaya ya sadaukar. Wannan ɗan kasuwa ne ya yi me ya taimaka wa addinin Allah. Manzon Allah yana gida yana wasu wasun ya za a yi da waɗannan sojoji, ina za su samu abinci, ina za a samu abin da za a yi kaza, idan ya za a tafi. Sai aka ce mishi Usman ya sadaukar da kaf dukiyar da ya yi oda. Sai manzon Allah ya miƙe ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Yace Usman daga yau duk abin da yawa Allah, Allah ya yafe mishi, har abada Allah ba zai kama Usman da laifi ba. Da karatu ya samu wannan? Da me? Da kasuwanci. Da haka kasuwanci ibada ce, amma sai ka koyi yadda ake. Annabi cikin hadisi ya ce rahimallahu ra'an samhan idza ishtara samhan idza ba'a. Allah ya ji kan mutumin da yake siyowa da sauƙi kuma ya zo yana siyarwa da sauƙi. Kaji kasuwanci ne ya ja addu'ar annabi. Annabi na cewa Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, saboda ka siyo da sauƙi, ka je kana siyarwa da sauƙi. Kaga ashe ba sai ka yi sallah ne kadai zaka samu lada ba, za ka yi kasuwanci ka samu lada. To sai ku je ku duba a cikin ku mutum nawa ne ya je zauna aka karance mishi babin kasuwanci na Bulugul Maram? Cikin ku mutum nawa aka karanta wa babin kasuwanci na Izziya ko Risala ko Askari ko Muktasar? To daga nan za ku gane akwai matsala. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace ka rinka tambayan malamai, amma fa malaman da za ka rinka kwaikwayo su ne malaman sunna. Ba kowane malami ake kwaikwayon shi ba, sai malamin da yake sunna. Sai mu dawo hajji. Yanzu nan cikin mu alhazai guda nawa ne birjik sun je hajji? Waɗanda za su je hajji birjik suna da yawa. Mutum nawa ne suka je umara bana? Birjik suna da yawa. Yaya ake umara a bisa sunna? Yaya ake aikin hajji a bisa sunna? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tun da yake a rayuwar shi so huɗu ya taɓa yin umara. Ba a ce in kayi umara fiye da huɗu kayi bid'a ba, amma dai annabi huɗu yayi. Annabi tun da yake a rayuwar shi so ɗaya ya taɓa yin aikin hajji. Ba a ce in kayi hajji fiye da ɗaya kayi bid'a ba, amma abin da ake ce maka a cikin waɗannan umara guda huɗu da annabi yayi da wannan hajji da annabi ya ƙwaya ɗaya, to su kaɗai ne zaka kwaikwaya a ce maka kayi irin yadda abin da ake yi. Saboda ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Yace ban sani ba, mai yiwa daga bana ba zan sake yin aikin hajji ba. Haka annabi ya ɗibi mutane aka tafi wannan aikin hajji mai tarihi a shekara ta 10 bayan hijira, yana saura watanni 2 zai rasu. Aka je aka yi hajji, an dawo daga hajji da 'yan kwanaki annabi ya bar duniya. Wannan aikin hajjin ita kaɗai ce hajjin da zaka kwaikwaya ka yi a ce Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da kai. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajjin duk da ta kuɓuta daga sabon Allah, ta zan kaje kayi ta salin alin, to ba ta da wani sakamako sai aljanna. A wani hadisi ya ce man hajja Falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu. Wanda duk ya je hajji bai yi fasikanci ba, bai yi kwarkwasa da mata ba, to zai dawo garinsu kamar yadda uwar shi ta haife shi, salin alin, an wanke shi daga duk wani zunubi da sabon Allah. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah ya wajabta mutane su ziyarci wannan ɗaki, wanda duk ya taurare wa Allah ya ƙi zuwa, oho, Allah ya wadata. Kaga Ka'aba da ka ganta a ƙasa, to sama da ita akwai wani ɗaki da ake kira Baitul Ma'amur a sama ta bakwai. Mala'iku 70,000 suke kewaya ta kowace sa'a. Idan suka kewaya ta suka tafi, ba za su dawo ba har duniya ta tashi. Don haka in ka je ka yi hajji, oho, in baka yi hajji ba, baka cutar da Allah da komai ba, baka rage shi da komai ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji watanni ne sanannu. Allah gafata malam, yau nawa ga wata kace? Kace an shiga daren 10 ga watan Shawwal. Kun ji an shiga watan hajji. Yanzu wannan watan na daga cikin watannin aikin hajji, su ne watan Shawwal da watan Zulqa'ada, watan gobe da watan jibi, watan Zulhijja. Sai Allah ya ce faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wanda duk ya ɗauki haramar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, to babu kwarkwasa, ba ka ba wasa da mata, babu fasikanci, ba zina, wala jidala, babu ɗauki ba daɗi, ba faɗa a lokacin aikin hajji. Tsarki ya tabbata ga Allah. Duk shekara za mu je aikin hajji, sai mu ga abin da 'yan uwanmu, musamman baƙaƙen fata, suke wanda yake tayar mana da hankali. Ka je ka samu alhaji ya yi zaman ɗan kaciya a gaban tukari, ana zuba mishi tuwo yana ci, yana surutu, yana kallon kowane ɓangare na jikinta. Kashi Allah yana cewa fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu kwarkwasa, babu fasikanci. Kai, ba a kai ga nan ba fa. Kaga idan ka ɗauki harama aikin hajji ko matarka ta aure, in ka sadu da ita ko, to ku haɗo kayan ku, ku dawo, ku nemi jirgi. Hajji ta ɓaci. Matarka ta aure ma idan ka sadu da ita kana cikin harama aikin hajji ko, hajji ta ɓaci kuma ka yi zunubi. Ka ji matarka ma ta zama haramun, balle karuwa. Don haka ga karuwai nan, yan uwanmu ne Hausawa, bare bari ne, Fulani ne, sun je sun cika garin Makka suna ta fasikanci. Idan aka tafi zaman Mina, sai ka ji wata la'ananniya tana cewa wai ke alhazai nawa bana kika bata wa hajji? Sai ka je ka samu wani alhaji ya shige cikin wani ɗan tanti yana ta hira da tukari. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. A saba wa Allah a nesa da Ka'aba, sannan a bi Allah har ƙofar gidan shi. Eh, har ƙofar gida, har ƙofar gida. Ai kowa ka tambaye shi me yake cewa? Ɗakin Allah. To ka je har ƙofar gida ka saba mishi. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Don haka kun ga waɗannan rukunai na musulunci guda biyar, wallahi duk ahli sunna baka bakin ciki, baka ganin kyashin kowa. Kuna nan zaune cikin kunan da masu kuɗi da talakawa da tsaka-tsaki, sai wani ya duro yau bai da wurin kwana, sai ka bashi, bai san abin da zai sayar ba, shekaru sai da ta hanyar haka kai da ka sauke shi za ka yi arziki. Akwai haka ko babu? Akwai. Taskar Allah ce. Dan me za ka ki wani? Dan me za ka yi wani hassada? Dan me za ka kyashi? Dan haka ahlus sunna baya hassada, ahlus sunna baya ganin kyashi. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna Fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allahu akbar. Jama'a, kun ji mutanen kirki daga cikin sahabbai da Allah ya siffanta su. Waɗannan mutanen Madina ne. Mutum ya yo gudun hijira ya taho wurinku, ka ɗauki gida ka bashi, ka ɗaurin fa kasuwa ka bashi, matanka biyu sai ka fito da su, sai ka ce su cire hijabi, ya kalle su fes, sai ku koma gefe guda, sai ka ce mishi wacce kake so. Ta iya yiwa ya dubi wadda ita ka fi so, amma in ya ce ita yake so, sai ka sake ta ta yi idda a ɗakin, sannan ka biya mishi sadaki, ka ɗaura mishi aure da ita. Sannan sai ɗauke ka, sai kuma ya kai ka shago, ya raba rumfar biyu, ya raba jalin biyu ya baka, ya kai ka gona, ya raba komai ya baka, kuma yana baka haƙuri cewa don Allah kai haƙuri, abin da zan iya kenan da Allah. Jama'ar musulmi, haka kuke ku ahli sunna? To akwai gyara jama'a. Allah ya saka da alheri. Kowa ya aje gemu na sunna, mun gani mun yi sha'awa, wallahi kun burge mu. Kowa yana da gemu irin na ahli sunna, Allah ya saka da alheri. Kowa wandan shi irin na ahli sunna ne, kowa suturar shi irin ta ahli sunna ce. Amma wallahi ahli sunna ba aqida ce kadai ba, har da kyautata ɗabi'a. Ku yi wa ahli sunna ƴan uwanku haka, ku je ku yi wa ƴan ɗariƙu haka, ku yi wa ƴan al'ada haka, ku yi wa arna haka, ku yi wa kiristoci haka, ku ga cewa mutane ba su musulunta ba. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna kyautatawa, suna fifita ƴan uwansu a kansu. Saboda haka jama'a, wannan matashiya ce na yi, wani hadisi ne nake so in tunasashe mu, in jawo hankalinmu, in ɗan karanto mana kaɗan daga abubuwan da malamai suka faɗi akan wannan hadisi. Wannan hadisi yana cikin littafin Arba'unan Nawawi, shine kuma ainihin hadisi na 9 daga sahabi Tamimu Niddari, wanda Hausawa suke cewa Tamimu. To Tamimu ne, minjaye ce guda biyu, Tamimu ne ba Tanimu ba. Tamimu Niddari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, yana ɗaya daga cikin isharar da nake muku a yanzu. Kun gan shi? Kirista ne, ba musulmi ba ne, daga kudancin Saudiya suke. In na ce kudancin Saudiya, ma'ana kudancin ƙasar Saudiya ta yanzu. Kiristoci ne suka taso wajen su 200 suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo, Annabi a masallaci ya sauke su. Ba fa zuwa suka yi su musulunta ba, sun zo ne su yi muƙabala, kuma aka sauke su a masallaci. A nan ake dafa musu abinci suna ci. Ranar Lahadi in te sai su koma gefe guda cikin masallacin su yi dukkan ibadojinsu da suke yi. Annabi ya fito a zauna a tattauna. Aka gama kaf, suka ci suka sha suka ƙoshi suka juya, babu mutum ko ƙwaya ɗaya da ya musulunta. Ba a yi asara ba, saboda da'awa ce. Idan kuka yi wa mutane wa'azi, to ku nuna musu ɗabi'u. Ɗabi'unku su za su fassara musu gaskiyar wa'azinku ko kuma ƙaryar wa'azinku. Waɗannan mutane sai ga su daga baya sun dawo sun musulunta, daga cikinsu har da wannan Tamimu Diddari. Kun ji dalilin da ya sa na kawo kissa. Aje nake kawowa yau munassirun, Kiristoci da 'yan mishan sun shiga ƙasar Nijar, suna ta raba abinci da ruwan sha da magani da bargo, sun kai likitoci, suna ta taimakawa 'yan uwanmu musulmi, saboda an ce yunwa ta kama yankin Sahel da sauransu. Ina masu kuɗinmu musulmi? Ina masu kuɗinmu musulmi? Mafi yawancin abinci, shinkafa, taliya, makaroni, sukari da ake amfani da shi a Najeriya, ta ina yake shigo Najeriya? Ta Nijar. To ya za a yi ku fito da shi ku sayar, ga wasu can suna jin yunwa, ba za ku tattara ko buhu ɗaiɗai a yi buhu 1000 a ringa kai musu ba duk wata?
Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. A da babu Kirista a Nijar, amma yanzu an fara samun Kirista a Nijar. Me yasa? Bahaushe ya ce idan ka ji na ɗan banza ya miƙe, to na gari ne ya zauna. Idan ka ji ɗan banza ya miƙe tsaye, to na gari ne ya zauna. Allah ya sa kun fahimci Hausar. Sahabi Tamimu Diddari, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala addinun nasiha. Manzon Allah ya ce addini nasiha ce. Addini nasiha ce. Salasan so uku annabi ya faɗa haka, yana cewa addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. So uku annabi ya faɗa haka. Qulna liman ya Rasulallah? Sai muka ce ya manzan Allah, nasiha gawa? Wannan yana daga cikin bambancin makarantar manzan Allah da wata duk makaranta, shine duk bayanin da manzan Allah yan baka fahimta ba sai ka tambaya. Kun ga magana ya ce addini nasiha ce, addini nasiha, addini nasiha. Sai suka ce nasiha gawa? Qala, sai ya ce lillah, addini nasiha ce ga Allah, wali kitabihi, addini nasiha ce ga littafin Allah, wali rasulihi, addini nasiha ce ga manzon Allah. Allahu akbar. Wali a'immatil muslimina wa ammatihi, shugabannin musulmi da al'ummar musulmi, addini nasiha ce gare su. Wannan hadisi manyan malamai irin su Abu Dawuda suka ce yana ɗaya daga cikin gimshiƙan hadisai da aka gina addinin musulunci a kan shi. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da babban malami al'imamu Abu Nu'aymin ya ba da labarin cewa Malam Muhammad ɗan Aslama Tusi ya ce yana ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu waɗanda su ne jigajigan addinin musulunci. Ma'ana duk inda addinin musulunci ya kai ya komo, to akwai waɗansu hadisai guda uku ko guda huɗu, to wannan hadisi yana ɗaya daga cikinsu. To tambayar farko da ya kamata mu yi tukuna, mecece nasiha? Kun ga dai mu abin da muka sani nasiha ita ce wa'azi ko? To yanzu idan ka ɗauki wannan fassara ka yi daidai, amma ina gaya maka da saura. Domin ka ɗauko wannan fassara ka ɗora ta akan wannan hadisin, zaka ga cewa bata dace ba. Domin da aka ce addini nasiha ce ga Allah, to yanzu ana nufin zaka yi wa Allah wa'azi? Da aka ce nasiha ga littafin Allah, zaka yi Qur'ani nasiha ne? Zaka yi Qur'ani wa'azi? Da aka ce addini nasiha ga manzon Allah, ana nufin zaka yi manzon Allah wa'azi? Idan haka sai malamai suka ce haƙiƙanin al'amari nasiha tana da ma'anoni masu ɗimbin yawa, wanda ɗaya daga cikin ma'anonin shine wa'azi, ɗaya daga cikin ma'anonin shine karɓar gaskiya da yadda da gaskiya, ɗaya daga cikin ma'anonin shine mutuntawa, ɗaya daga ciki girmamawa da bautawa. To kaga daga nan zaka ga cewa na'am, yanzu ma'ana ta fara fitowa. Karɓan gaskiya, Ƙur'ani gaskiya ne, haka ne? Haka ne. To in aka ce kai wa Alƙur'ani nasiha, ana nufin ka karɓi Alƙur'ani ka yarda da shi. Girmamawa da bautawa nasiha ce. To da aka ce kai wa Allah nasiha, ana nufin ka girmama Allah, ka bautawa Allah. Ƙauna da biyayya nasiha ce. To da aka ce ka yi wa manzon Allah nasiha, ana nufin ka ƙaunaci manzon Allah, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama biyayya. To a ƙarƙashin wannan nake so zan bibiyi waɗansu maganganu a taƙaice ƙwarai da gaske, in karanto mana waɗanda ainihin malamai suka yi dangane da menene ainihin ake nufi da ita ainihin nasiha ɗin. Kaga dai na daga ciki malamai suka ce fa ma'anan nasihatu lillah subhanahu sihhatul i'tiqadi fi wahdaniyatihi. Ma'anar nasiha ga Allah na daga cikin ma'ana ko ka ƙudurce ingancin cewa Allah ɗaya ne. Duk wanda ya ce Allah biyu ne ya zama kafiri. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn.
Allah ya ce kar ku ce Allah biyu ne, Allah ɗaya ne. Duk wanda ya ce Allah uku ne, Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasatin. Masu cewa Allah ɗayan alloli uku ne, to sun kafirta. Kiristoci yan mishan ce Allah Allah, Isa Allah, sannan Ruhu mai tsarki shi ma Allah, wai mala'ika Jibrilu Allah. Waɗannan kafirai ne. Jama'ar musulmi, dan girman Allah, idan ya zama wanda ya ce Allah biyu ne ya zama kafiri, wanda ya ce Allah uku ne ya zama kafiri, don Allah wanda ya ce kowa Allah ne, wannan wani irin kafiri ne? Tsakani da Allah, ku daina wasa da imanin mutane. Allah guda ɗaya ne, babu wani zahiri da baɗini, iya zahirin kenan, iya baɗinin kenan, ciki da waje Allah ɗaya ne. Wanda duk ya ce Allah biyu ne ya zama kafiri, wanda duk ya ce Allah uku ne ya zama kafiri, wanda duk ya ce komai Allah ne wallahi ya zama kafiri. Don haka ku daina ɓata aƙidar mutane. Ku je ku zuba yara ku tara su suna rawa ana kai ma Allah, ni ma Allah, su ma Allah, ita ma Allah, ke ma Allah, mu ma Allah. Wallahi wannan kafirci ne, ba musulunci ba ne. Allah ɗaya ne, babu wata fassara, wallahi iyakarta kenan. Allah ɗaya ne, ba wani baɗini, ba wani zahiri, ba wata haƙiƙa, babu wani abu, iyakacinta kenan. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, wa ma min ilahin illa Allah, babu wani sai Allah guda ɗaya. Saboda haka nasiha ta farko ga Allah ita ce ka yadda Allah ɗaya ne. Malam ya ci gaba da cewa wa ikhlasun niyya, da kuma tsarkake niyya fi ibadatihi, wajen bauta mishi. Kar ka yi riya. Idan sallah ta kama ka kai kaɗai a ɗaki, ka yi ƙoton kuciya, kekekekekeke, salamu alaikum, salamu alaikum. Amma ta kama ka a cikin jama'a, Allahu akbar, kamar limamin Arafa, wallahi ƙarya kake, kayan riya. Ku kiyaye. Bayin Allah nagari ibadarsu ba ta canzawa da yabo ko da suka. Ko an yabe su ba sa sauyawa, ko an zage su ba sa sauyawa, saboda dama ba su yi dan a yabe su ba, ba su yi dan a zage su ba. Don haka bayin Allah na gari, ko ka zage su ba sa canzawa, ko ka yabe su ba sa sauyawa, suna nan dan dama su ne dan Allah ne. Don haka ku kiyaye wannan. Wan nasihatu li kitabihi, malamai suka ce nasiha ga littafin Allah al-imanu bihi, ka yadda da littafin Allah, ka yadda da littafin Allah. Kun ga duk wanda ya je wurin boka ko dan tsubbu ko mai gobe da nisa ko mai kacau kacau, wallahi tallahi bai yadda da littafin Allah ba. Duk abin da ya same ka, ka karanta Alqur'ani. In ta yi tsanani, ka je ka samu wani mai karatun Qur'ani ka ce ya taya ka. Ku kiyaye, ba a ba da kwangilar addu'a. Wallahi addu'a ba ginin gada ba ce. Ka je ka danka malami kuɗi ka ce ai maka addu'a, kai ka je kai tashar holiya, ka ji BBC, ka ji music nan, kai ta shegantaka, sai ka zo ka ce alaga ta malam yaya yau bacci ya kwana yi shi ma mahaukaci ne shi, ba da ya karɓa kuɗinka ba. Tayawa ake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama makaho ya zo wurin shi ya ce ya manzo Allah kai min addu'a ido na ya buɗe. Manzo Allah ya ce tashi kai alwala, ya alwala, tashi kai sallah raka'a biyu, ya tashi ya sallah raka'a biyu. Sai manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka buɗe wa makahon nan idon shi. Sai manzo Allah ya ce to ka roki Allah kai kuma ka ce Allah ka karɓi addu'ar da annabi ya mun. Kun ji yadda ake ciccidawa, ake taya juna. Ba zuwa yayi kawai annabi kai min addu'a shikenan ya koma ya kwanta bacci sai tashi ya ga idon shi ya buɗe ba, sai da ya aiki, yi alwala, yi sallah. To koma gefe guda, Allah ka buɗe mishi idon shi. Ba cewa yayi amin kawai tashi ya tafi, sai annabi ya ce to kai kuma ka roki Allah ya karɓi addu'ar da ne maka. Kun ji yadda ake tarbiyyar mutane. To da haka baka cewa malam ai min addu'a, alaga ta malam a taya ma addu'a, ma'ana kai ma kana yi kenan. So babu kwangila addu'a. Da haka malamai da ake ɗiban su a tafi da su aikin hajji, Ko a ba su kujerar umara, sun tafi addu'a. Wallahi wannan duk siyasa ce, ba addini ba ne. Addini kowa addu'a yake yi, sai Allah maɗaukakin sarki ya saurari kukan kowa. Amma duk matsala ce matsala, wai ka ɗauka cewa a malamai ku yi mana addu'a. Yau ku kuma fa, idan ma'idatan minas sama'i ta zo, malamai ne kaɗai ke ci? A to, ko kun fahimta jama'a? Saboda haka kowa ya tashi ya addu'a. 'Yan siyasa ku rinka addu'a, alhazan birni, 'yan kasuwa ku rinka addu'a, to malamai sai su rinka taya ku. Amma ba wai ka ɗibi kuɗi ka bayar sai ka ce malam yana na yana aiki yanzu. Jama'a kun ji, da haka duk wanda ya imani da littafin Allah, karanta Alƙur'ani ake yi. Kai ka roƙa, shi ya roƙa, wancan ya roƙa, wancan ya roƙa, sai ka ga yanzu asiri ya rufu. Sannan wal amali bima fihi, aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Duk yana daga cikin yi wa Alƙur'ani nasiha. Idan aka ce maka Allah ya ce ka ƙi, to ka wulaƙanta Alƙur'ani. Idan kai baƙar magana, to baka da bambanci da kafiran Ƙuraishawa. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Wa'azi aka yi wa mutanen Makka da kafirci ya kafirci, sai suka haɗu suka kewaye Ka'aba, sai kowane kafiri ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, wannan Ƙur'ani idan gaskiya ne daga gare ka, to mu mun kafirce, kai mana ruwan kwaran kwatsa. Kafiri ɗan tawaye ne, kafiri ɗan ta'adda ne. Ka'aba suka kewaye, kai ka ce addu'a za su yi ta gari. Suka ce, ya Allah, wannan Ƙur'anin idan ya tabbata daga gare ka ne, to mun kafirce, kai mana kwaran kwatsa. Allah ya sa kun san kwaran kwatsa. Kwaran kwatsa gaskiya ce fa, kuma Allah yana yin ta. Karanta Alƙur'ani ka ji mutanen Annabi Lut, kwaran kwatsa kai musu, fashi da makami, luwaɗi, sata, ɓarna, aka yi musu wa'azi suka ƙi. Sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril, sai ya ɗaga garin cak, sai da aka kai garin sama, sai aka yi musu ruwan duwatsu, sannan sai aka kifo garin taka. Shi ake kira kwaran kwatsa, shine duwatsu su sauka daga sama su kwankwatsa kowa. Shine Bahaushe yake kira kwaran kwatsa ko aradu. To aradu larabci ne, arra'ad. Saboda haka na daga cikin nasiha ga Alƙur'ani imani da shi da aiki da shi. Wan nasihatu li rasulihi at-tasdiqu bi nubuwatihi, gaskata annabtar annabi ita ce yi mishi nasiha. Idan ka ƙaryata annabi, to baka yi wa annabi nasiha ba. Malam yake cewa wa bazlu ta'a lahu fi ma amara bihi, da yi wa annabi biyayya ga duk abin da ya ce a yi. Wa naha anhu, duk abin da annabi ya ce a bari ka bari. Sa'annan sai malam ya ce wan nasihatu li ammatil muslimina, nasiha ga musulmi gaba ɗaya, irshaduhum ila masalihihim, ka rinka nuna musulmi duk abin da zai amfanar da su, duk abin da zai cutar da musulmi ka rinka kawar musu da shi. Kun ga waɗannan bayin Allah da ke ɗiban miliyoyin kuɗi suna aika mana muna tahowa wa'azi, wallahi nasiha suke muku, ba su gaza daga aikin da muke zuwa muke yi ba. Domin na gaya muku, cikinmu da muke shigowa garin nan muke muku wa'azi, akwai wanda yake wayar gari bai da abin da zai ci. Akwai wanda yake ba shi da kuɗin motar da zai hawo daga Nijar ko daga Najeriya ko Ghana ya taho. Waɗannan da za su ɗibi dubu kaza, miliyan kaza, kaza su aika wa malami ya zo, wallahi nasiha suke. Kuma kai ka yi ƙoƙari ka yi ghibta, ka yi fatan Allah ya baka, kai ma ka yi. Nasiha ce, nasiha ce. Don haka yanzu kun ga waɗanda ke gayyato muku malaman nan, nasiha ce suke gawa ga ammatul musulmina. In ba haka ba, da kafin zo garin nan sai wanda ya ga dama ya sai kaset ɗina. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ko kaga kana zaune inda kake zaune, saƙo na zuwar maka. Yanzu ba kaset ɗin ba ne, mai kaset ɗin ne. Yanzu ba tele ba ne, direct ne. Haka ne ko ba haka ba? Aha.
Ashe in kun fahimci haka, to yaya dai ko daga can ne? Ka wajibi ne ga kowane musulmi ya yi nasiha ga al'ummar musulmi, kaga cewa ka kawo alheri. Don haka ina fatan duk wanda ke zaune gurin nan yanzu, duk wanda ke zaune wurin nan yanzu ya tsaya ya yi nazari. To wanda duk ke zaune wurin nan yanzu ya tsaya ya yi nazari. Yanzu kana nan birnin Abidjan, malaman sunna ne ga sunan sun kewaye ka, kullun su ne maka karatu. Duk wata 3, wata 4 za su ɗauko malamai su yi muku wa'azi. Ka yi tunani ƙauyen da aka haife ka wani hali suke ciki yanzu. Ka zo nan an koya maka sallah mai kyau, an koya wa 'ya'yanka karatun Alƙur'ani mai kyau, 'ya'yan ƙannanka da ke ƙauyen ku fa. Kuna fahimta ta jama'a? Kana nan ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa. Kilomita nawa mutanen ƙauyenku suke ɗiba kafin su je su samu ruwa? Ba ka yi musu nasiha ba. Kuma ga manzon Allah ya ce addini nasiha ne wa li'ammatil muslimina. Waɗannan mutane musulmi ne na ƙauyenku. Jama'a kuna fahimta ta da kyau? To don girman Allah a samu gyara. Idan Allah ya kai mu wannan babbar sallah, ka daure ka je ka yi babbar sallah a ƙauyenku. Ka je ka ga wace irin rayuwa suke, wane irin ruwa suke sha, marayun ƙauyen wane hali suka samu kansu. Ka yi tunani shekaru 40 da ta wuce a cikinsu kake, haka ka sha wannan wahalar. Sai ka yi tunani menene za ka yi ka sauƙaƙa musu wannan raɗaɗin. Daga cikin 'ya'yansu guda nawa za ka ɗibo ka kawo nan birni a karantar da su addini? Ku rinka tunanin haka jama'a. Ana maganan nasiha ne gawa ga ammatul muslimina. To malamai suka ci gaba da cewa har wa yau yana daga cikin nasiha ga littafin Allah shiddatu hubbihi wa ta'azimuhu wa ta'azimu qadrihi. Tsananin son alqur'ani, ya zama kana tsananin son alqur'ani, kana matuƙar girmama alqur'ani. Iz huwa kalamul khaliq, domin qur'ani magana Allah ce. Tsakani da Allah yanzu aka ce shugaban ƙasa ya tara ku yana jawabi a wurin nan, akwai wanda zai motsi? Akwai wanda zai kunna wayar shi? To me yasa za a zauna ana karatun alqur'ani a nan, wannan ya bar waya tana disco, wannan tana music? Ka mutunta littafin Allah? Ana sallar tarawihi ko tahajjud, ana karanta alqur'ani a masallaci ɗakin Allah cikin watan alqur'ani, wayarka tana kiɗa. Amma da shugaban ƙasa ne ke jawabi, ba sai an ce maka ka kashe wayarka ba, da kanka za ka kashe ta. In ma ka san tana yunkuri ta tashi da kanta, sai ka cire batirin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wajibi ne ka mutunta wannan magana, kasancewa magana Allah ce. Sannan wa shiddatun raghaba fi fahmihi, kai tsananin kwaɗayin fahimta alqur'ani. Dan duk abin da ya saka musulmi rikici a yau fa shine rashin fahimta alqur'ani ce, fahimta ta gaskiya. To kai kwaɗayin fahimta alqur'ani. Sannan wa shiddatul inaya li tadabburihi, ka ringa ba da muhimmanci ƙwarai da gaske kana lura da qur'ani ana karanta shi. Wal qufu inda tilawatihi li talabi ma'ani ma ahabba maulahu an yafhama anhu. In ana karatun alqur'ani, musamman kai da baka jin larabci, masu fassara an suna fassarawa ka natsu dan ka fahimci me Allah yake cewa. Wa yaqumu bihi lahu ba'da ma yafhamuhu, bayan ka fahimta kuma ka je kai aiki da shi. Malam ya ce wa amma nasihatu li rasulillah sallallahu alaihi wa alihi sallam fi hayatihi fa bazl al majhud fi ta'atihi wa nusratihi wa muawanatihi. Abinda ake nufi da nasiha ga manzon Allah shine idan manzon Allah yana da rai, to ka je ka kai kanka gare shi.
Ka sadaukar da kanka sai yadda manzon Allah ya ce da kai, sai yadda manzon Allah ya da dukiyarka, sai yadda manzon Allah ya da komi naka. Allahu akbar. La'asar sakaliya wani sahabi ya zo ya tsaya gaban manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, ban yi cefane ba, a ɗiba a bani. Manzon Allah ya daga kai ya dube shi ya ga to wannan sasare ran ƙato in na bashi yau gobe ma dawowa zai. Kaga jidali bai ƙare ba. Sai manzon Allah ya ce me ka mallaka? Sai ya ce shi bai mallaki komi ba a duniya, sai keso da suke kwanciya shi da matar shi na buzu fata, sai matashin kai, sai salka, ita ce randa ta shan ruwa. Manzo Allah ya ce tafi ka kwaso. Yanzu kun ga ya kwaso gidan kenan gaba ɗaya, zo ya zube gaban manzon Allah. Sai manzo Allah ya ce waye zai siya? Ka ji fa gidanka gaba ɗaya manzo Allah ya kaɗa mai ƙararrawa ya zama gwanjo. Sahabin nan bai ce ya manzon Allah dakata, gidan nawa? A'a, so ake duk abin da manzon Allah ya hukunta ka karɓa. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Mu'minai da zaran Allah ya ce annabi ya ce sai su ce mun ji mun bi. Saboda haka wani ya ce dirhami 2, sai manzon Allah ya ce wa zai ƙara? Sai wani ya ce dirhami 3, sai manzon Allah ya ce kawo kuɗin. Kaji fa manzon Allah bai shawarce shi ba wajen sayar da kayan shi. Da manzo Allah ya karɓi kuɗi sai ware dirhami 2, sai ya ce tafi ka je ka siyo gatari. Sai je siyo gatari ya dawo da shi, sai manzo Allah ya kafe. Sai ba shi dirhami 1 ya ce tafi ka je kai cefane. Ya cefane, da ya cefane ya dawo, sai manzo Allah ya ce kaga gatarin nan, eh to saba shi. Sai saba, sai ya ce awalil Madina, dajin oda, kai can daji inda bishiyoyi suke, ka je kai ta sara kana siyarwa, kar ka sake in ganka sai bayan kwana 17. Bayan kwana 17 sai gashi ya zo da sabuwar riga yana saɓewa yana yafa. Sai manzo Allah ya ce haka bai fi mutunci ba? Idan ka tambaya aka baka da kunya, balle a hana ka. In an baka ma fa ka ji kunya, balle in an hana ka. Annabi shine yake yaƙi da zaman banza, shi yake ɗora mutane akan shirya, sallallahu alaihi wa sallam. To abin da ake nema da kai ko, idan manzon Allah yana da rai ka sadaukar da kanka gare shi, da dukiyarka da zurriyarka. Ummu Sulaimin wata mata ce mai hikima, sarki ya tabbata ga Allah, sunanta Rumaisa, uwar sahabi Anas. Annabi na isowa Madina sai ta ɗauki ɗanta Anas sai ta kai mishi, ta ce gashi nan na kawo maka yarin maka aikace aikacen gida. Me biyo baya? Bayan lokaci sai matan nan ta dawo ta ce ya manzon Allah, ɗan ɗan nawa Anas, a yi mishi addu'a. Manzon Allah ya ce Allah ka albarkace shi wajen rayuwar shi, Allah ka zuba mishi albarka game da dukiyar shi. Anas sai da ya shekara fiye da 100 a duniya. To ya kai shekara 100 sai ya kira shi ta farko, sai ya tambaye ta yanzu ‘ya'yana nawa? Sai ta ce mishi to zuwa yanzu dai mun binne guda 100, 100 sun mutu zuwa yanzu, sannan ga wasu na tsakar gida sai an lissafa. Sannan duk shekara ana ɗibar dabino sau ɗaya a shekara, shi duk wata 6 yake ɗiba. Mu dawo kan hadisinmu da muke karantawa. Na daga cikin yi wa manzon Allah nasiha shine in yana da rai ka gabatar da kanka da dukiyarka. Wa bazlul mali idza aradahu wal musara'a fi mahabbatihi. Idan manzon Allah ya ce kawo dukiyarka ka kawo. Idan manzon Allah ya ce yi kaza ka yi gaggawar aikatawa. Wa amma ba'da wafatihi, to bayan rasuwar manzon Allah fa kamar yanzu halin da muke ciki, manzon Allah ya bar duniya yau fiye da shekara 1400 sallallahu alaihi wa alihi sallama. To fal inayatu bi talabi sunnatihi, ka ba da muhimmanci da neman sunnar shi. Dan haka ina ɗaliban ilimi, ar-rihlatar rihla, dole ne ka bar garinku ka je ka nemo inda ilimi yake in babu a garinku. Ba za ka ce kana jira sai ran da malami ya zo ya karantar ba. Na'am, idan garinku da malamai su koya maka. Idan akwai ilimin da kake nema babu, sai ka tafi ina? Sai ka tafi inda yake. A wurinku na ji wata Hausa Ba irin ta mu muke ba, sai a ce wane ya fita neman kuɗi, ko kuma sai ku ce ɗan biɗa. Aha, me ya tafi biɗa? Kuɗi. Masu gidan rana, kuɗi. Haka ne? To mutum nawa ne suka tafi biɗa ilimi? A'a, kai dai akwai kaɗan ne dai. Akwai. Duk inda ka shiga a duniya, na'am, za ka samu mutumin Nijar a cikin wata jami'a. Duk inda ka shiga, tun daga Amerika har Ingila, tun daga Faransa har Germany. In ka tafi duk wata jami'a da ke ƙasar ainihin Saudi Arabia, za ka samu mutumin Nijar. Amma za a je a samu tarin mutum 100 sun tafi wata jami'a neman karatu. Amma kaga da yake kuɗi ne, kaga muna da yawa nan. To ba laifi ba ne, amma matsalar ita ce, wane shiri muke kuma mu ɗaure wa 'ya'yanmu gindi su tafi neman ilimi? Kun ga Imamun Nawawi da ya rubuta wannan littafin da ke gabana, Arba'un Hadis, baban shi ɗan kasuwa ne. Da ya buɗe wa ɗan shago, yaro kullum yana riƙe da littafi yana karatu, sai a zo ana kai nawa kaza, nawa kaza, nawa, yana ta karatu. Wani malami ya zo siyayya, kai nawa kaza, nawa? Sai ga yaron bai ma san abin da yake ba, sai ya ce ina uban yaron na aka nemo shi, ya ce ka cire shi daga shagon nan, wannan yaron nan gaba za a ji labarin shi a duniya. Aka zaunar da Imamun Nawawi, ba abin da yake sai koyan karatu da hadda Alƙur'ani. Da ya haddace Alƙur'ani daga garinsu Nawa, sai aka shigo da shi ƙasar Dimashq, ya zo ya koyi karatun hadisi da fiqh da larabci da tarihi. Ya kai ɗan shekara 29 ya zama duk wani malami da ake ji da shi a duniya ya kai karatun shi. Ya zo ya fara rubuce-rubuce, cikin shekara 16 ya gama rubuce-rubuce kaf, ya koma ƙauyensu ya rasu a cikin shekara 45. So da ina ba ku shawara, daga cikin arzikin da Allah ya azurta ku, ku ci gaba da kasuwanci, nau'i ne na jihadi, amma ku ɗibi nauyin 'ya'yanku su tafi su karatu. Kaga Imamu Malik gidan 'yan kasuwa ya fito, amma shi sai zama hamshakin malami. So da haka ka ɗibi kuɗinka ka tura ɗanka ya je ya haddace Alƙur'ani, ya iya hadisi, ya iya fiƙihu, ya iya larabci. To don haka jama'a kun ji, yana daga cikin nuna wa manzon Allah nasiha neman sunna shi bayan ya rasu. Wal bahas an akhlaqihi wa adabihi, da kuma bincike game da ɗabi'u da ladubban manzon Allah. Yaya ɗabi'un manzon Allah suke? Ya annabi yake cin abinci? Ya annabi yake bacci? Yaya annabi ke sanya sutura? Ya annabi yake aswaki? Idan annabi ya fito gida me yake yi? Idan ya kwanta me yake karantawa? Duk waɗannan kana ce kana bincike komai game da na annabi zaka tambaya. Sahabbai in aka zo yi musu tambaya, kullum zaka ji ana tambaya ne. Abu Salama ta ɗan Abdurrahman ɗan Auf ya tambayi As-Sayyida Aisha ya ce, ya ummal mu'minina, yaya manzon Allah yake salloli da daddare? Tace caɓe can. Tace sallolin annabi da daddare raka'a huɗu yake yi, yayi sallama, yayi huɗu, yayi sallama, yayi uku, yayi sallama. Tace ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba baya wuce raka'a 11. Sai ta ce amma kar ka tambayi yadda yake tsawaitawa da yadda yake kyautatawa. Yana tsawaita su, yana kyautata su. Haka ake. Ka tambaya ya annabi ke taja kai, sai Aisha ta ce yana taja kai ne da ɓangaren dama yake farawa. Ya yake yanke kumba da ɓangaren dama, ya yake shiga masallaci da kafar dama, da wacce yake fita da kafa hagu, da wacce yake shiga ban ɗaki da kafa hagu, da wacce yake fita da kafar dama, wacce addu'a yake idan zai kwanta, wacce yake in zai shiga masallaci, idan ya farka bacci wacce yake yi. Duk abin da za ka yi ka tambaya manzon Allah yake. Wannan yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan wa ta'zimu amrihi, da kuma girmama al'amarin manzon Allah. Duk abin da ya shafi manzon Allah ka kai wasa da shi. Na daga ciki shine in Allah ya haɗa ka da jikan manzon Allah, ka tabbatar wannan jikan shi ne, ka girmama shi. Duk inda ka ga malamin sunna da yake yada sunnan manzon Allah, ka mutunta shi. Duk inda ka ga ana koyon sunna annabi, ka lazimci wannan wuri. ‘Yan uwanka ahli sunna Zama su ne abokan arzikinka. Sa'an nan sai kuma me malam ya ce? Wa luzumil qiyam bihi. Sannan aiki da sunna ko ba ane ne na kwanaki ba. A Albani ya zo, Muhammad bin Usman ya zo, kullum kai kenan wandan ka yankakke ne, kullum kana sa doguwar riga da rawani, kullum da aswaki da Qur'ani a bakinka. Amma sun tafi kuma shi kenan ka koma ka sanya yan guntuwar riga. A to wallahi abin naka ya zama 419, wallahi damfara ce. Saboda haka za ka yi kuma za ka dimanci, ba za ka yi na kwanaki ne ko watanni ba. Sa'annan wa shiddatil ghadabi wal i'radi amman tadayyana bi khilafi sunnatihi, wanda duk kaga yana faɗa da sunnan manzon Allah ko, to ka nuna tsananin fushinka, ka nuna damuwarka. Wal ghadab ala man dayya'aha, duk wanda kaga ya wulaƙanta sunnan manzon Allah kai fushi da shi. Li asrati dunya, saboda ya zaɓi duniya. Wa in kana mutadayyinan biha, kai koda yana bin sunna amma wata ran sai wulaƙanta ta, to kar ka nuna mishi farin ciki, ka nuna mai damuwa. Wa hubbu man kana minhu bi sabilin min qaraba, duk wanda yake dangin manzon Allah ne ka kaunace shi. Aw sihirin, duk wani sirikin manzon Allah ka kaunace shi. Kamar wa? Kamar Abubakar, kamar Umar, kamar Uthman, kamar Ali. Aw hijira, ko kuma duk wani abokin hijirar manzon Allah ka kaunace shi. Kamar wa? Kamar muhajirai. Haka wa nusra, haka nan Ansarawa ka kaunace su. Aw suhbati sa'a min laylin aw naharin alal islam. Kai idan ka ce maka mutum ya zauna da manzon Allah ko da wuni ɗaya ne ko dare ɗaya, to ka kaunace shi, sahabi ne. Wa tashabbuhu bihi fi zayyihi wa libasihi. Yawwa, idan har kai Ahlus sunna ne da gaske ko kana ƙaunar manzon Allah, ka ne wa manzon Allah nasiha, to a ga yanayinka yayi kama da na manzon Allah. Saboda haka ku rinka aje gemu dewa, ba a aske gemu, ba a kankare shi, saje hana ƙarya, barinsa ake, duk gemu ne bari za ka iya taru. Na'am. Sannan suturu, ku rinka sa suturu irin suturun da manzon Allah ke sa. Manzon Allah baya sa suturun kafirai. Ku daina sa suturun kafirai, ku daina sa suturu na arna. Sannan duk ɗabi'ar da ya zama arna sun siffanti da ita, ku kyamace ta. Ya zama ɗabi'unku irin ɗabi'u ne na musulmi. Don haka yana daga cikin sunna yawaita sanya farin kaya. Manzon Allah ya ce ku yawaita sanya farin kaya, kuma mamatanku ku rinka rufe su da fararen suturu. Jama'a, kun ji nasiha ga manzon Allah. Saboda haka duk Ahlus sunna, duk musulmi ya kaunaci manzon Allah, nasiha ce gare shi. To sa'an nan sai kuma nasiha ga ainihin al'ummar musulmi, ita kuma kamar yadda aka ce shine kullum ka rinka fatan alheri ga ainihin al'ummar musulmi. Nasiha ga shugabannin musulmi shine me? Ka rinka fatan gyaruwarsu da tsayuwarsu akan hanya, ka rinka ƙaunar al'umma su haɗu wajen yi musu biyayya. Ina kira dukkanin mutum ita kowa ya ji a jikin shi, haka ne ko ba haka ba? Yanzu fa alhamdulillah, ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙarfafi gwamnatin ƙasar. Ya Allah muna roƙon Alhassan Ouattara, shugaban ƙasar nan, Allah ka ƙara mishi ƙarfi akan addini. Allah ka ƙarfafe shi da ƙarfafuwar da kai wa addininka. Allah ka tsare wannan gwamnati da tsarewar da kai wa Alƙur'ani. Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Waɗannan arna da suke so su sake rikita ƙasar nan, Allah ka karya su. Allah ka turbaɗa hancinsu a ƙasa. Allah ka wulaƙanta su. Malamai ku zage ku ta wa ƙasar nan addu'a. Waɗannan ƙasa a karan farko ya ba su, ina jin musulmi bai taɓa shugabancin ƙasar nan ba. Amma tsakani da Ɗinkin Duniya da kanta ta tabbatar cewa musulmi sun fi yawa a ƙasar. Ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta nuna musulmi sun fi yawa a ƙasar. Amma kaga saboda zalunci musulmi ba a taɓa barin su ba. A yanzu Allah ne ya ɗauka ya ba su. To duk wanda ya munafunci ga irin wannan gwamnatin, muna roƙon Allah ya karya shi. Wanda duk yake baƙin ciki da tabbatuwar gwamnatin nan, Allah maɗaukakin sarki ya wulaƙanta shi. Saboda yanzu fa ba wai musulmi ne kaɗai ke jin daɗi a ƙasar ba, hatta arna 'yan tsirarin su kansu sun samu kwanciyar hankali. To jama'a, idan har haka ake samun shugabanci a musulunci, waye ba zai fatan musulmi su samu ba? To sa'an nan ina ahlus sunna suke? Sai ku ce ga ku. To kun ga waɗannan shugabannin da Allah ya danka ku a hannunsu suke shugabancin ku? Wallahi kar ku yi musu makirci, in kuka yi musu makirci Allah zai karya ku. Kullum in ka ji cewa alheri zai samu shugabannin musulmi, wallahi kai murna. Don haka don girman Allah, kar a samu wani ya ƙoƙarin raba kan shugabancin nan. Don Allah ina gaya muku maganan nan saboda wallahi mun yi fama da wannan masassarar sai da muka shekara 20, duk wani magani an sha, wallahi sai da Allah ya ji tausayin mu. Yau wata 3 kenan ko wata 4. Musiba ce ba ku santa ba yanzu tunda ba ku taɓa ɗanɗana ta ba, kada Allah ya ɗanɗana muku ita. Amma wallahi mu mun ɗanɗana ta, ba ta da daɗi. Wallahi ba ta da daɗi. Musiba ta rabuwar shugabanci bala'i ce. Don haka don girman Allah kowa ya haƙuri, kai ma haƙuri ake da kai, kai ma ka yi haƙuri. Wane bai iya kaza ba, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, eh kai haƙuri. Shugabanci kamar kokowa ce, wanda ke waje shi ke ganin makasarta, idan ya shigo ciki sai ta rikice mishi. Duk wani gwauro yanzu sai ka je yana wallahi ne aure ni kaji za mu rinka ci da farfesu. Duk wani gwauro haka yake cewa. Wata ran mata tana cewa mai gida yau kwana 3 baka kawo mana naman miya ba, sai ce mayu ne mu, kullum sai mun ci nama, mayu ne mu. Ah, da kana cewa kullum kaji za ku ci. Duk wani saurayin ka je ka same za ga ya rubuta takarda wai yana faɗin yadda zai yi rayuwa ne. Shi yasa sai ga 'yan mata ana neman aure, yana nuna mata kaza, yana nuna mata kaza, tana jin daɗi, tana jin daɗi. Da an yi aure sai ta ga abubuwa sun rikice, sai ta ce da ba haka kake ba, a dama can ƙarya ce, yanzu ne aka zo gaskiya. Haka shugabanci yake. Yanzu za ka ga ba su iya ba. Idan haka baka sai ka ga ka gaza daga yadda kake suka su. Saboda haka haƙuri ake. Amma ko kuma shugabannin an kawo muku shawara, ku ringa saurarawa. Na biyu, kun ga waɗannan matasan da waɗannan yaran, ku ringa jan su a jika, kuna jin ra'ayinsu ga duk abin da ya taso. Majalisar Sayyidina Umar akwai dattawa akwai yara. Wata ran sai Umar sai ya shigo da wani ɗan yaro, sunan shi Abdullahi dan Abbas. Sai dattawa suka fara kwafa, wai Allah me yasa duk sanda za a yi taro sai a shigo da waɗannan, mu ma muna da irin waɗannan yaran fa. Sai Umar ya ce a ku dan yi haƙuri ka ci gaba da taro. Can sai Umar ya ce idza jaa nasrullahi wal fath. Sai ya ce waye zai faɗa min me ma'anarta, ba fassara ba, me take cewa, wani sako take ɗauke da shi? Sai suka ce a wannan sura tana bayyana cewa nasara da buɗi sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne, sai musulmi su zauna su yi ta murna. Sai dubi alaga ta malam kaifa ya ce ai ni ma fasarar na haka ne, hakar makalla kaifa, duk sai suka haɗa ka. Da aka zo kan ɗan yaron nan Ibn Abbas, kaifa yaron nan ɗan Islamiya, sai ya ce a ni gaskiya ina ganin wannan surar tana cewa Annabi zai haɗa ina shi ina shi ne bar duniya. Sai ce to fassara ka ita ce daidai. Sai ce to kun ji dalilin da yasa nake shigo da shi. Gaskiya duk wanda ya karɓi shugabanci to jarabawa ce ta same shi.
Sai ya haƙuri da jama'a, kuma sai an yi haƙuri da shi. To amma kun ga matasa abokan tafiya ne. Ina fatan ku samu wani kaset nawa da na sa mishi matasa abokan da'awa. Na'am. Matasa? Ni ba na watsi da matasa. Kai bari in gaya muku fa, ni irin matasa ma da nake aiki da su ba ma ustazai ba, ustazai kan waɗannan dama tare muke. Ni 'yan ƙwaya da 'yan shalusho duk nauna. Wallahi zuwa nake in ɗibo su. Ai, ko kuma in je in shiga can inda suke shaye-shayen, sai ga mutum ya taso, a raga ta malami yau kuma a wurin mai ai to. Wallahi kuwa. Sai in ce to duk almajirai na zuwa ɗaukan karatu, shine ku ba kwa zuwa, shine na biyo ku in zo in kun gama sha in yi muku naku. Sai kai malam, malam, sai ka ji wallahi da haka ka je ka samu, wallahi wasu suna nan sun haddace Qur'ani. Ba na watsi da su ni. Duk garin da na je ne wa'azi ku bincika, sai in ce ina 'yan daba. Aka ce ga su, sai in ce to ku zo, kuma almajiran Albani ne, daga yau kawai wanda ya sake ce muku 'yan iska. Duk wanda ya ce muku 'yan iska ku ce a Albani ne malamin ku, kuma kun daina iskanci, yanzu karatu za ku yi. Haka ne, ku ji tausayin su, wallahi wani maraici ne ya kai shi, wallahi wani talauci ne, wallahi wani yunwa ce, wallahi wani azababbiyar kishiyar uwa ce uban shi ya auro ta gallabe shi sai gudu ƙarƙashin gada. Malamai ku tashi ku yi aiki. Manzon Allah jawo su ya, kana ganin Umar da ka gan shi ƙaura ne, yawo yake da barandami yana kashe mutane a Makka. Amma manzon Allah kullum addu'a yake na Allahumma izzal islam bi ahad al-umarain, Allah ka ɗaukaki addini da ɗaya daga cikin umarori guda biyu, Umar ibn al-Khattab da Umar Abu Jahal. Waɗannan fitsararru ne a jahiliya, ba sa shakkar kowa, duk wata doka ta jahiliya ba sa binta, zaman kansu suke yi. To sai manzon Allah ya fahimci in waɗannan suka shigo addini to za a yi aiki. Ana nan kuwa sai ga Umar ya shigo addini. Da ya shigo addini sai ya ce to ya ake karatu a ɓoye? Aka ce to ai dama ranka ya daɗe ku ake tsoro, ai an fito dukan mutane kuke. Ce to a fito. Sai aka fito, sai aka ga Umar a gaba yana kabbara, musulmi na ansawa. Sai Qurayshawa suka ce mafarki muke ne? Waye can? Aka ce Umar. Umar ne musulunta? Eh. Suka ce shikenan, ƙarya ta ƙare, ba wanda zai sake wa musulunci rashin kunya. Saboda dama su Umar ne 'yan banga da ake amfani da su ana dukan musulmi, to kuma sun zama musulmi yau. Ana nan wata rana sai Hamza ya kamo hanya ya taho wajen Ka'aba, ya dawo daga farauta. Sai wata baiwa ta haɗu da shi, ta ce Hamza, kuna garin nan ana wulaƙanta ɗan uwanku? Dan ya zo ya yi wa'azi, kowa ma ba ya kawo irin kalan shi ba, an saurare shi, kuna ku ɗan uwan sai ya kawo nashi a ƙwarzabe shi, kuma sai ku sa mishi ido. Sai ce ke me kike nufi? Sai ta ce yanzu yanzun nan Abu Jahal gashi can a zaune, yanzu ya haɗu da Muhammad ya gama cuccusa mishi zagi. To dama Hamza ɗan daba ne. Da ya taho da kwari da bakan shi, yana zuwa da ya samu Abu Jahal a tsakiyar jama'a cikin Ka'aba, sai ya ɗaga sai ya rafka mai, sai ya ce don ubanka na musulunta. In dai musulunci ne ake dukan mutane, sai ya ce to na musulunta, tashi ka da kan. Ya ka daga da Allah mahaukacin banza, mahaukacin mu. Sama kaga su annabi suna ta musulunci ana dukan su bayan Allah da su Abubakar. Dan haka kun ga 'yan daba ko ba a watsi da su a musulunci, ba cewa ake su je su yi daba ba fa, ba cewa ake su sha ƙwaya ba, amma zuwa ake a kwaso su. Sai malami ya zo ya tara su sai ya ce to daga yau ku tuba, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, salati 10 ga annabi, Allah ya muku albarka, Allah ya shi muku albarka, Allah ya sa cikin ku akwai alarammomi, Allah ya sa cikin ku akwai kaza. Shikenan ku tashi ku tafi. Gobe ya sake, jibi ya sake, wallahi za ku ga an daina duk wani iskanci. Saboda haka gaskiya abin da nake fata shine shugabanni su haɗa kai da matasa, a yi aiki tare. Idan shawara ta taso a rinka neman to me za ku ce ku, dan akwai wani abin zamanin ka kai ya wuce.
Ina son ku gane wannan. Idan ka nemi shawarar ɗanka cewa kai eh yaya ake kaza, sai ce maka ai baba ga yadda ake, sai ka ce kai haka ce eh ai haka ake yi, kai sai ka ɗauka ga yadda ake, sai ce ba haka ake yi ba. Yanzu waya ce da ke hannunka ko, to ɗanka ya fi ka saninta, saboda kai ta zo maka a makare, shi ko ta zo daidai da zamanin shi. Haka ne ko ba haka ba? In ya ɗauka ya daddanna wani wurin ya kulle maka ita, sai ya taimake ka ya buɗe maka, in ba haka ba sai ka je wurin masu gyara. Haka ne? Da haka ina fatan a haɗa kai tsakanin shugabanni da matasa a yi aiki tare. Matasa ku haɗa kai da shugabanni ku yi aiki tare. Masu kuɗi ku haɗa kai da malamai a yi aiki tare. Malamai ku haɗa kai da masu kuɗi a yi aiki tare. Ƙungiya kuma ina roƙon ta haɗa kai da gwamnatin ƙasar nan ta yi aiki tare. Kar ku sake a yi ba ku. Gwamnati ce ta musulmi, gwamnati ce da ta zo ta yaƙi da kafirai da kafirci, ta yaƙi da azzalumai da zalunci. To mafi ƙarancin abin da za ku yi gwamnati, mafi ƙaranci shine ku taya ta da addu'a. Amma duk wani makirci da kuka ji ana ƙullawa, kada ku shiga. Sannan ku tona asiri. Sannan duk wani abu, yanzu nan na ji shugabanni suna cewa kowa ya tabbata yana da katin shi, saboda in aka tare ka, ka nuna, yana daga cikin nuna cewa kai mai biyayya ne ga neman zaman lafiya. Haka muna fatan don girman Allah ku kiyaye waɗannan al'amura. Wa'azina zan takaita shi a nan, kamar yadda na ce dama ya kai matuƙa wajen takaitawa. Za mu samu minti 5 zuwa minti 10 a shigar da tambayoyi ‘yan kaɗan insha Allah, saboda gobe ma akwai wa'azi, jibi ma akwai wa'azi. Allah madaukakin sarki ya albarkace mu gaba ɗaya. Nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, an saurari wa'azi mai gamsarwa. Allah ka ƙara muna fahimta. Akwai wani Ali Sayyidi mutunan Tunkuri Madawa. Ali Sayyidi Tunkuri Madawa. Takardunsu suna nan. Membari. Malam, wani yana da tambaya daga tambayoyi na dai na jiya, wani yake cewa malam, ina hukuncin shan ruwa a tsaye?
Shan ruwa a tsaye bai halatta ba sai inda larura ta rashin wurin tsuguno ko zama. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramta shan ruwa a tsaye. To amma kuma a cikin Sahihu Muslim sai Jabiru ya ruwaito cewa ran da Annabi ya je ya yi umara, da ya je wurin Zamzam sai aka gan shi ya sha ruwan Zamzam a tsaye. Malamai sai suka ce dalilin da ya kai shi da shan ruwan Zamzam a tsaye shine ya rasa wurin tsuguno ne saboda jikewar wuri da kuma tattaruwar jama'a. Don haka idan ba da larura ba, kar ka sha ruwa a tsaye, abinci ma kar ka shi ci a tsaye, ka samu wuri ka zauna a tsanaki. Na'am.
Malam, wani yana tambaya cewa wai ita walima ta aure yaushe ne ake fara yin ta?
Ita walima ta aure, abin da ake nufi da ita, ita ce cin abinci da samun abin sha da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ga ango. Ita wannan walima ta zo a cikin hadisi za a ainihin yi ta bayan kwanaki 3 da tarewa. Ta kuma zo a cikin hadisi ana iya yin ta da zarar an ɗaura aure. Ina fatan mai tambayar nan ya samu littafin Adabuz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara, wallafar babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Za ka ga gamsasshe kuma cikakken bayani dangane da ƙa'idojin walima. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, wani ya ce ni ɗan kasuwa ne, ina zuwa ina koma, in yi kwana 3 garin kuma in tahi inda nake sayo kaya. Wai zan ya hukuncin ƙasar wuta ko kuma azumi na yake?
To, matuƙar garin da kake zuwa ka ɗauki kanka a matsayin baƙo ne, wato misali yanzu a ce daga can wani gari ne a cikin ƙasar nan, nan ne mazauninka, sai ka zo nan sai ka yi kasuwanci sai ka koma. Abin tambayar ita ce, ka ɗauki nan a matsayin gida? Ma'ana ka zo ka aje wata matarka da wasu 'ya'yanka a nan? A'a, kawai kasuwanci ke kawo ka, kwana 2 kwana 3, eh to duk za ka iya yin kaso, domin hukuncin ka hukuncin matafiyi ne. Hukuncin matafiyi da ya tafi kasuwanci, ziyara, ibada ko wani al'amari, min da yake akan shi shine kaso. Da haka abin da nake fahimta dangane da mai tambayar nan shine yana da iyali a wani wuri ne, amma yakan taho wani gari ya zo ya kasuwanci kwana 2 kwana 3 ya koma. To babu laifi sai ya kaso, domin hukuncin shi hukuncin matafi ne. Na'am.
Malam yana tambaya wai ɗarma rawani wato sunna ce mai ƙarfi?
Shi ɗaura rawani na daga cikin ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda aka samu. To sai dai idan kana nufin ka ce ɗaura rawani yana da wata falala ko wani lada na musamman, to malamai suka ce babu wani lada na musamman wanda ya tabbata, sai dai lada jimillar lada na biyayya suna Annabi. Wannan kam Annabi ya ɗaura rawani. To in ka ɗaura rawani da nufin cewa wannan wata al'ada ce ta Annabi kake kwaikwayon shi, to anan kana da ladan jimillar biyayya sunna ne. Amma babu wani lada na musamman da za a ce ɗaura rawani yana da shi wanda ya sha bamban daga sanya sauran sutura. Kamar yadda babu wata sallah da za a ce idan kai raka'a biyu da rawani ta fi wadda kai babu rawani. Hadisai da suka zo akan haka ba tabbatattun hadisai ba ne. Don haka ɗaura rawani al'ada ce, ɗabi'a ce, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Masha Allah, idan ka ɗaura da nufin kwaikwayon ɗabi'ar manzon Allah, to wannan yayi daidai. Amma cewa ko sunna ce mai ƙarfi, kenan wanda bai ta ba za a zarge shi, to ba sunna ce mai ƙarfi ba wanda za a ce wanda bai yi ba za a zarge shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Mala yana tambaya zakatul fitr wai sunna ce ko farilla?
Zakatul fitri sunna ce farilla. Na'am. Abin da yasa hadisi ne zo sahihi cikin Sahihul Bukhari. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya farlanta zakatul fitri. To kaga ya farlanta zakatul fitri. Ina ma'ana ya farlanta zakatul fitri? Ga wanda yake da hali a wannan rana na ya iya ciyar da kanshi da waɗanda yake ɗauke da su, sa'an nan wani abu ya ragu da zai iya fitar da zakafi da kai, to wannan zakka a matsayin sunna take ta farilla. Ana ce mata sunna ce saboda ita ba Ƙur'ani ne zo da ita ba, ta zo a cikin sunna ne, wato ta zo a cikin hadisi. Ana ce mata farilla ne saboda Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya farlanta ta. Ma'anar wannan, idan har kana da halin kai zakar da kai ka ƙi, to ka aikata zunubi kamar yadda wancan da yake da halin ya fitar da zakka yake fitarwa. Dan haka ita zakar da kai farilla ce ga wanda ya waye gari yana da halin abincin shi da na iyalin shi a wannan yini. To amma ana ce mata sunna ne saboda Annabi ne sunnanta ta, ba a Qur'ani ta zo ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, idan muna karatun tahajjudi sai aka kai ga sajada.
Na'am.
Lokacin da liman zai sajada sai wani ce sujud, wai ko wannan ya halitta?
A bai halatta ba, ai ba yaƙin soja ba ne. A yau ba umarni irin na sojoji ba, ai wannan kaga ya fi kama da umarnin sojoji. Ita tsari na addinin musulunci karantar da mutane ake, shi yasa wajibi ne ga duk mutumin da ke limancin jama'a ya rinka ware lokaci yana faɗakar da su irin waɗannan abubuwa. Ya ce musu a cikin Qur'ani akwai wasu wurare da aka karanta ake faɗuwa ake sujuda.
Sai ya kawo misalin waɗannan abubuwa ya koyar da su, wani lokaci ya sake koyar da su, haka a hankali yana koyar da su. To ranar da irin wannan ya zo ya karanta wasjudi waqtarib, sai a ya faɗi ya sujuda. Yana faɗi wannan ya sujuda, kowa zai faɗi ya sujuda tare da shi, saboda an karantar da su. Amma galibi al'adun limamai a ƙasashen mu, sai liman ya zauna ba ruwan shi da karantar da mutane. To ran da ƙabli ta faru ko ba a ko, wallahi sai ka ji ana ta taɓurza. Yau wajen shekara 20 haka a anguwar mu ta faru wannan jama'a. Limami ba a ji ta kama shi, sai wani saurayi ya miƙe ya ce, "Jama'a, ba a ji ta kama liman." Sai wani tsoho ya ce, "Ba a me?" Aka ce ba a ji. Ya ce, "Kai dan uwa ka, ko ba a jin ta kama liman ba za a yafe mishi ba? Ba za a yafe mishi ba? Shekara nawa ba ta kama shi ba, yau in ta kama shi ba za ka yafe mishi ba?" Sai tsoho ya tashi ya bar masallaci ya fushi. To kaga a nan da liman ya sa musu ko da ƙawa'idi ne ko yana karantar da su, wa man naqasa wa zada wa man kaza wa man kaza, a hankali ake. Dan haka limamai ka rinka tashi kana dan faɗakar da mutane, shine mai da kai liman, shine wato kana da karatu ne ko da kaɗan ne wanda ya ɗani nasu. In ba haka ba, dan sallah azhar yadda kake musu ɗin nan, kowa ma daga cikin su za a iya jefa shi gaba yayi. Amma ka bambanta ne saboda za ka ɗan iya bayyana musu wani abu. Saboda haka sujuda ta tilawa alqur'ani ba daidai ba ne a ce an zo yin ta sai a samu wani kwamanda daga baya ce sujud. Ba daidai ba ne gaskiya.
Akramakallah, wani ya ce ina da tambaya, menene hukuncin limamin da yake an ga wata amma sai za shi je sallar idi da azumin sa yayi mutane sallar idi?
Wannan ya damfari mutane ne yayi. Dan abin da za a ce, idan har ya yarda cewa, in har ya yarda cewa yau idi ce, to ba da azumi, yunwar banza yake. Idan kuwa har ya yarda cewa yau azumi ne, to kuma ba shi da sallar idi. Na haka duk limamin da kuka gane yana da azumi a baki ranar sallah ya ƙi shan ruwa, to kar ku bi shi wannan sallah, bai halatta yi muku sallah ba, saboda ya mai da addini abun wasa. Dole wannan rana ta zama dai ranar sallah ko ranar azumi, amma ba za ta zama ranar sallah kuma ranar azumi ba, babu haka. Idan bai gamsu da ganin watan ba ne, ya fito ya gaya wa musulmi dalilin rashin gamsuwar shi. Amma gaskiya ya ha'inci musulmi ya yi musu limancin idi da azumi a bakin shi, ha'inci ne. Allah ya kyauta.
Malam, wai menene matsayin kulkul a cikin Qur'ani?
Kul a cikin Alqur'ani, Alqur'ani ne. Misali, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء. Wannan kullum mece ce? Qur'ani ce. قل إنما أنذركم بالوحي قل يا أيها الكافرون قل أعوذ برب الناس. Qur'ani ce. Amma ina zaton mai tambayar ba haka yake nufi ba.
To.
Wata matsala ce wadda yau shekara 600 da ta wuce Ibn al-Qayyim ya ba da amsar ta a cikin littafin shi Al-Fawaid. Wannan matsalar shugaba Gaddafi ya taɓa tsogalo ta shekarun baya, aka tura mishi manyan malamai irin su Abubakar Gumi su je su wayar da kanshi. Ya zo yana musun cewa in dai Ƙur'ani ne, to in aka zo karantawa a daina faɗin ƙulɗin. Wai sai ya ce saboda in ka ce ƙulɗin, to ai kai baka bi umarnin ba. Na haka in ka zo sai dai ka ce ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Misali, ba za ka ce qul a'udhu bi rabbin nas, sai dai ka ce rabbin nas, malikin nas. Wa in ka ce qul din, to ai kai baka bi umarnin ba. Ibn al-Qayyim ya ce a'a, ai Qur'ani ne. Sai ce to ya za ka yi da maganganun kafirai da Allah ya ba da labari a Qur'ani, ba ka karanta su? Fir'auna, Allah ya ba mu labarin baƙaƙen maganganun shi a cikin me?
To, cikin Qur'ani.
A cikin Alqur'ani. In ka zo baka karantawa, to kai ka faɗa. Dan haka shi Qur'ani gaba ɗaya magana Allah ne. Dan haka kaga tabbat da yan bid'a suke ɗaukar ta su tofa su buga a ƙasa, wallahi bid'a ce, magana Allah ce. Duk abin da ka gani a Qur'ani magana Allah ne, in ka tashi zaka karanta shi. Dan haka duk inda ka ga kul a Qur'ani ko, dole ka haddace ta haka, ka karanta ta haka. In ba haka ba, wallahi ka kafirce, dan kayi musu wani ɓangare na Alqur'ani. Wannan wani ɓangare ne daga cikin aƙidar 'yan ƙalaƙatu.
To.
'Yan tatsini. Saboda haka ku yi taka tsantsan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ga wata malam, ina ganin lokaci yayi ko? To insha Allah, na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Alhamdulillah, yan uwa musulmi, Allah ya saka mun da alkhairi ga baki ɗaya. Gobe in Allah da muna Forboyi babban masallaci na Juma'a, insha Allah. Saboda haka a zo da sauri da kingin wuri.
Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka.